Babbar magana. Bayan dawowar shugaban ƙasar Amerika daga ƙasar China, ya fitar da sanarwar cewa yana nan yana jiran shugabannin ƙasar Iran domin su bashi update akan bukatun da ƙasar Amerika ta tura zuwa ga ƙasar Iran kafin wannan ziyarar tashi zuwa ƙasar China. To bayan dawowar shi ya ce lalle yana jiran ƙasar Iran domin su yi mai replying, inda ya ce agogo yana bugawa, ba su da lokaci, maza su hanzarta. Wato kusan a fakaice yana ƙara yin wata barazana ne. Bukatun da ƙasar Amerika ta ƙara tura ma ƙasar Iran su ne na cewa kasan ƙasar Iran ta ce duka ba za ma a yi komi ba sai an yi wato ainihin cimma wasu bukatu da ta tura ma ƙasar Amerika, sannan fa a yi maganar wai a makamin nukiliya. Inda a yanzu ita ƙasar Amerika ta ƙara jaddada cewa lalle wato ba za a yi compensating na ƙasar Iran akan dukkanin asarar da aka yi mata a wannan yaƙin ba. Babu magana wai a biya ƙasar Iran diyya, inda ya ce kuma sannan dole ita ƙasar Iran za ta yi transfer na wannan 400 kg na uranium nata a ba da shi zuwa ga ƙasar America. Ƙasar Iran wai ta ɗauki wannan uranium ɗin ta damƙa ma ƙasar America shi. Wannan shi ma ya zama dole daga cikin wannan yarjejeniyoyin. Ƙasar America ta sanya wannan ya zama dole sai an ɗauki wannan uranium ɗin an bata. Inda ta ce kuma dole ne ita ƙasar Iran a dukkanin faɗin ƙasar Iran, dole dukkanin wasu tashoshin makamin nukiliya ƙasar Iran dole ta daina aiki da su, dole ta kawo ƙarshen su. Ƙasar Iran za ta yi amfani da wato tashar makamin nukiliya guda ɗaya ne a kan faɗin ƙasar Iran, guda ɗaya kawai za su yi amfani da shi, power plant. Dukkanin wasu saura dole ne a kawo ƙarshen aikinsu. Inda suka ce dukkanin wata dukiya ta ƙasar Iran da aka yi freezing, ƙasar America ta yi freezing tun a shekarun baya, to fa har yanzu ƙasar America za ta ci gaba da riƙe waɗannan dukiya, ba za a sake ma ƙasar Iran komi daga cikin wannan dukiyoyin na ƙasar Iran ba. Inda kuma suka ƙara bayyana cewa a cikin wannan yarjejeniya, wato kamar irin abin nan, ba za a yi ma ƙasar Iran guaranteeing cewa nan gaba ba za a dawo wani sabon yaƙi ba. Duka bayan wai an cimma waɗannan yarjejeniyan kuma ba za a yi, ba su da guaranteeing cewa wai nan gaba wani ɗan lokaci kaɗan ba za su dawo wannan a dawo a sake kawo ma ƙasar Iran hari kuma a ƙara kamar sabon wani yaƙi. Ba da guaranteeing cewa ba za a sake kawo musu hari ba cikin wannan ƙasar, a ce wasu shugabannin Amurka. Waɗannan dai su ne condition na ƙasar wato ainihin Amerika. Inda kuma ita a ɓangaren ta ƙasar Iran ta ce fa abun simple ne. Ita buƙatar ta dole ne a kawo ƙarshen yaƙi a dukkanin wasu ɓangarori da ake yin yaƙe-yaƙe a Middle East, har da wato ainihin ƙasar Lebanon. Inda ta ce kuma dole ne a cire mata dukkanin wasu sanction da aka sa mata, wasu takunkumai da sauransu, dole ne a cire su gabaki ɗaya. Sannan kuma a yi releasing dukkanin wani asset na ƙasar Iran, wasu dukiyoyinsa da aka kama, dole ne a saki waɗannan dukiyoyin. Sannan kuma dole ne a zo a biya ƙasar Iran diyya akan dukkanin wata ɓarnar da aka yi mata a wannan yaƙi. Sannan kuma dole a yi recognizing wato 'yancin ƙasar Iran akan Strait of Hormuz, dole zai dawo ƙarƙashin ikonta, za ta ci gaba da kula da shi. Waɗannan su ne bukatun ƙasar Iran. Bata ma sako magana wai nukiliya a cikin wannan tattaunawa ba. A'a, ta ce waɗannan su ne bukatunmu, dole sai an ci musu kafin a fara yin magana wai tattaunawa akan abin da ya danganci makamin nukiliya. Inda a jiya shi shugaban ƙasar Amurka sun yi waya bayan dawowar shi daga ƙasar China tsakanin shi da Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu akan lalle ba abu ne mai yiwuwa a ƙara dawa wannan sabon yaƙin. Bayan dai dawowar shi daga China, ba a san wasu abubuwan da suka dawo da su ba, amma dai a wannan dawowar sun tattauna akan cewa ba za a yi renewing na wannan yaƙin daga nan dai sati 1 ko sati 2, ba mamaki a ƙara komawa ruwa, a ƙara fafatawa a cikin wannan yaƙi da ake. Inda shi shugaban ƙasar Amerika a gobe zai zauna da ainihin manya-manyan jami'an tsaron ƙasar waɗanda suka san harkokin yaƙi, manya-manyan dai jami'an tsaron da top top general da kuma a shugabannin ɓangaren siyasa. To za su zauna meeting gobe, inda a nan ne za su ƙara tattaunawa. Sannan kuma a wannan meeting ɗin bayan an fito shine za su ƙara tabbatar da cewa shin za a dawo ruwa ne a ci gaba da wannan yaƙin ko kuma za a ƙara bin wata hanya. Inda shugaban ƙasar Amerika dai ba wai yau ya fara yi ma Ƙasar Iran barazana ba ta cewa zai yi kaza, dole su yi kaza, dole su yi kaza, in ba su yi kaza ba zai yi kaza. Inda ƙasar China ita ma dai ta zo ta ƙara condemning akan wato behaving na shi shugaban ƙasar America bayan ya dawo gida, da nuna cewa kamar yana so ya sa ƙasar Iran a yi wasu yi wani abin da dole ba su da niyya su yi shi domin dole dan dai yana matsayin super power, inda suke nuna cewa waɗannan era fa ta sa ƙasa ta yi abu dole, wannan wato era ɗin ta riga ta mutu. Yanzu an shigo wani sabon ƙarni ne wanda ba magana colonialism a ciki, ba magana kamar ka nuna kana mulkin mallaka ko dole ka sa wata ƙasa ta yi dole.
A baya mun yi magana cewa Iran tana tsara policy wanda za ta yi amfani da shi wurin gudanar da a Strait of Hormuz ɗin nan. Kuma wannan policy ɗin zai zama kamar doka ne wanda irin dokar ƙasa ne da akwai ta ƙa'ida da komai da komai an abin nan. To, albishirinku, ta kafa hukuma guda ɗaya mai kula da wannan Strait of Hormuz ɗin. Wannan hukumar ita ce ake cewa abin nan Persian Gulf Strait Authority. Kun gane ai, PGSA, Persian Gulf Strait Authority, shi ta kafa. Kuma wannan an kafa ta ne tana aiki a ƙarƙashin Islamic Revolutionary Guard Corps. Saboda kun ga ɓangaren ruwa ne, sannan ana buƙatar sojojin ruwa, to wannan sojojin ruwan da ke gurin suna aiki tare da wannan authority ɗin. To, daga cikin ayyukan hukumar shine kula da traffic, yadda jiragen ruwa ke gittawa su je su dawo, su je su dawo, suna kula da wannan da gadin wurin. Sa'ilin nan, daga cikin ayyukanta ma akwai sa tariff, doka, abin nan, haraji na wucewa da ake karɓa, wato toll kenan ko. To, sa'ilin nan kuma akwai takardu na izini wanda duk wanda yake so ya gitta da jirgin ruwa ta wannan wurin sai ya cika su, ya tura su ta email zuwa ga wannan hukuma ɗin. An ga bayanai duka gabaki ɗaya da aka ya bayar a amsoshin tambayoyin da aka yi masa da komai ya dace, sai a san shi wani category ne. Tunda dai akwai category ɗin mutanen da gabaki ɗaya bai halatta ma su bi gurin ba, ba a bari su wuce, kamar America da Isra'ila. Sannan kuma akwai ƙasashen da yake a su laifinsu shine cewa suna biyayya ga takunkumin da America ta ɗora wa Isra'ila, ta ɗora wa Iran. So duk wata ƙasa da take biyayya ga wannan takunkumi da America ta ɗora wa Iran, to ita ma fa tana da nata abin da za ta amsa a gurin. So ko ta biya toll ko kuma a haramta mata wucewa. Sa'ilin akwai kuma ƙawayenta wayanda suna hulɗa da su, wayanda su ƙila za a riƙa bari suna shigewa kyauta ba tare da sun biya ba. To, a shi wannan abin da ya shafi wannan Strait of Hormuz ɗin kenan. An riga an yi hukuma, mun gani an kafa hukuma a lokaci guda kuma a komai ya fara tafiya. Wa ƙasashen da za su aminta su fara da haka, to shi kenan. To, ganin yadda wannan abin ya faru, da yake na ga 5 ga watan Mai ne aka fara wannan abin, aka kafa wannan hukuma ɗin. Ya to ta fara aiki. To, yanzu ganin wannan abin da ya faru, Trump ma ya je China yana neman taimako. To, sun shirya da America da Bahrain da abin nan Qatar da Kuwait da United Arab Emirates a wannan Gulf region ɗin, sun shirya, sun kai, sun cire draft resolution wanda za su kai gaban Majalisar Ɗinkin Duniya akan cewa suna neman a haramta ma Iran ɗaukan iko da abin nan ne ake ce mishi iko da Strait of Hormuz ɗin. To, wannan abin da aka shirya kenan. To, shi wannan draft resolution ɗin kuma, daga cikin abubuwan da suka nema a Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi musu shine akan cewa a hana Iran iko da wannan wurin, a bar shi a matsayin free, kowa ya zo ya shige. Sa'ilin nan banda wannan kuma za a haramta ma wai Iran kai ma makotanta hari. Ka ji munafunci ba, wai a hana Iran kai wa makotanta hari. Ko ya take kai wa makotanta hari? Oho.
Sa'ilin nan kuma akwai maganin cewa wai dole kuma Iran ta bayyana wuraren da ta saka mines na ruwa, wato bama-bamai na ruwa, wanda in kai taurin kai ka je sai ka ci karo da shi a cikin ruwa ya fashe da kai. Wai sai ta faɗi wuraren da ta jera su a cikin tekun Fasha don a ainihin je a cire su. To wayannan su ne da ƙa'idojin da suka kafa. To kun ga kafin da yake za a je a jefa ƙuri'a ne akan abun, sun bi ƙasashe daga cikin ƙasashe 193, sun samu goyon bayan wai ƙasashe guda 112 kamar yadda suke faɗi akan wannan draft resolution ɗin da za su je Majalisar Ɗinkin Duniya da shi. So sai dai kuma suna akwai masu veto power guda biyu manya-manya waɗanda su ba su bi wannan ba, su ne China da Russia. Su ba su aminta da duka wannan abin ba, ba su sa hannu ba, su yarda da shi ba. So ba ma wai maganin ma a yi dokan ba. Yanzu misali ka ce kada Iran ta kai hari makotanta, sai makotanta suka zo suka ba Isra'ila wuri da Amerika suna kai mata hari, sai ta ƙi kai masu hari? Ai dama can ita wannan yaƙin tun farko da aka fara shi, ai ba Iran ta soma ba, an kawo mata hari ne take kare kanta. Ita ba ita ce aggressor ba, ita aka kai ma hari misali. To sai kuma ka ce wai ƙasa ba ta da dama, ba ta da ikon ta kare kanta. A wannan misali ma draft ɗin kankin kansa ma irin is dead, is already dead ma, matacce ne, ba inda za shi. Ko ya za su je a Majalisar Ɗinkin Duniya? Laifuffuka nawa suka yi lokacin da suka kai hari Iran ɗin tun asali misali? Sun nemi izinin Majalisar Ɗinkin Duniya? Sun nemi wani abu da ya shafi ɗinki? Ba kawai da ka suka yi abinsu ba, suka yi kashe-kashe, suka yi komai, suka kashe jagorori, suka yi banna da komai da komai. To yanzu da komai ya lalace, shi ya lalace musu, har irin su Hegseth, war secretary ɗinsu, yana neman wai yadda za a yi wai duk su tabbatar cewa sun koma yadda Gabas ta Tsakiya take kafin yaƙi, wanda kuma is not possible, ba zai yiwu ba. To yanzu dai za mu ga yadda za a ƙare, za mu ga yadda za a ƙare. Ita Iran ta yi hukuma mai kula da Strait of Hormuz bisa dokan ƙasanta, su kuma sun kai sun shirya draft resolution, za su je Majalisar Ɗinkin Duniya su ga cewa an haramta ma Iran. Sai mu ga ya za ta ƙare.